ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisi, kamar da na gaya muku, yana bayyana mana cewa halal a fili take. Me halal? Kamar misali, wa zai ba misalin abin da Allah ya halatta guda uku, ƙwaya uku? Ba wajibi ba. Cin naman rago halal ne, shan rake halal ne, shan ruwa da mangwaro halal ne, cin dabino halal ne, abin da aka yanka da sunan Allah cinsa halal ne. Wa zai gaya mana abubuwa guda uku da Allah ya haramta ci ko sha ko aikatawa? Shan giya haramun ne. Cin naman alade wa lahamul khinzir haramun ne. Sata haramun ne. Gulma haramun ne. Ƙarya haramun ne. Cin mushe, kisisina, tsurku tsurku, kinibibi. Yawwa, to wa zai gaya mana wani abu kuma da shi ba za ka ce halal ne kai tsaye ba saboda ba nasi, ba za ka ce haramun ne kai tsaye ba ba nasi? Kamar me? Cin me? Doki. Doki ne ba halal ba, ba haram ba? Ba misalin doki ba, wani abu na zamani. Tsaya ku ji, tsaya ku ji, ku saurara, a saurara. Akwai sabbin abubuwa da suka zo babu su a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Ba za ka iya kallon su ka ce halal ba ne, ba za ka iya kallon su ka ce haramun ba ne, sai dai ka duba ka ga menene, ina suka fi kamanceceniya da halal ko sun fi kamanceceniya da haram. Kamar me? Mota ita wasila ce, ba gaya ba ce. In ka hau mota wani guri zaka, sai dai a maka hukunci da inda zaka, ba da hawa motar ba. Amfani da waya, amfani da waya zaka iya amfani da ita akan abubuwa da suka dace, za kuma ka iya amfani da ita akan abubuwan da suke ba su dace ba. Da haka ba za ka wa waya hukunci da halal ko haram ba sai ka ga me ake yi da ita. Wanda yake yin amfani da wayarsa yana karatu, yana kira, yana message, yana text, yana kasuwanci, yana ilimi, yana ayyukan alheri da ita, yana wa'azi, yana tura saƙonni, kaga wannan ya yi aiki da ita inda ya kamata. Wannan kuma yake amfani da wayarsa yake yin abubuwan da ya saba Allah da laifuffuka da sabo da ita, kaga a lokacin aiki da wayar ya zama haramun, ba dan amfani da wayar ba, sai dan abin da ake da ita. Da haka alwasa'il laha ahkamul maqasid. Abin da yake haramun, abin da zai kai ka zuwa ga haramun, haramun ne. Abin da zai kai ka zuwa ga wajibi, wajibi ne. Abin da zai kai ka zuwa ga mustahabi, mustahabi ne. Abin da zai kai ka zuwa ga halal, halal ne. Da haka alwasa'il laha ahkamul maqasid. To sannan sai malai ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Ashe akwai malamai yan kaɗan ne wanda suka san daidai, Wanda ba sani ba su ne suke da yawa. Idan mutum ya sani, me ya kamata ya yi? Me amfanin wanda ya sani? Ya sanar. Me amfanin wanda bai sani ba? Idan ka sani, ka yi aiki da shi kuma ka yada. In baka sani ba, ka yi wa'azi, ka koya, sannan ka yada. Fas'alu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi wanda suka sani in ku ku sani ba. Kenan akwai wanda ya sani, akwai wanda bai sani ba. Allah ya wajabta waɗanda suka sani su yi aiki, ya wajabta da mu sani ba su yi aiki. Wanda ya sani ya aiki na koyarwa, wanda bai sani ba ya aiki na koya. Kenan mutum ko dai yana koyo ne ko kuma yana koyarwa. In ka sani, ka koyar, in baka sani ba, ka koya. To Allah ya ba mu iko mu zama cikin masu koyo da masu koyarwa. A sake karanta wani hadisin sau ɗaya, sai mu shiga babi na biyu. Da ƙarfi nake so in ji.